مثل ما أنزل الله ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم, ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 16 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara ta 1441. Insha Allahu za mu ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma. Za mu tashi a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد. الله سبحانه وتعالى يتي kada wato jujjuyawan waɗanda suka kafirce a cikin ƙasa, garuruwa, a cikin garuruwa, watan jin daɗinsu da nishaɗinsu da yanayin da suke ciki na ɗaukakan duniya. Yau suna nan, gobe suna nan, suna yawon shaƙatawa inda suke so, suna da ɗaukaka a zahiri a duniya. Kada wannan ya ruɗi mu'mini. Ko da yake khitab ɗin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, amma a janabi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai dai ya zo wato nufi korewa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama babu abin da zai ruɗe shi sallallahu alaihi wasallam, amma nufin dai kada ya ruɗi mu'mini kuma ta masu imani da Allah subhanahu wataala, kada wannan ya zama abin da zai ruɗe su. Wannan kuma ba yana hana mu'mini ya ji daɗin duniya ko ya amfana da duniya ba ne. Amma dai abin da yake nunawa kawai shine idan mutum ya zama yana cikin shaƙatawa a duniya kuma bai imani da Allah ba, to wannan a tabbatar koko a'a yana mai saban Allah subhanahu wataala, amma Allah subhanahu wataala yana ci gaba da buɗa masa a duniyansa, to a tabbatar wannan nau'i ne na istidraji daga Allah subhanahu wataala, kuma Allah subhanahu wataala mai ƙarfin kamu ne, kuma zai kama shi ba da jimawa ba. Mata'un qalilun.
متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce jin daɗi ne takaitacce, sannan kuma makomansu zai zama jahannama. Kai tir da wannan shimfiɗa, watan jahannama ita ce shimfiɗarsu, ita ce makomarsu.
Duk daɗewan da mutum zai yi a duniya takaitacce ne idan an haɗa shi da rayuwar lahira, musamman ma kuma idan aka kalli rayuwar duniya sai a ga abubuwan da ɗan adam yake jin daɗin su a cikin tsawon rayuwarsa, to takaitaccen lokaci ne yake ɗauka yana jin daɗin wannan abubuwa. Idan abubuwa ne na jin daɗin wasa da sauransu na yaranta, cikin ƙanƙanin lokaci wannan yarantan zai wuce. Idan abubuwa ne na jin daɗin mut'an duniya na lazza da sauransu da ciye-ciye da sauransu, shi ma wani ƙaramin lokaci zai ɗauka, zai zo da kansa, ciwuwuka za su hana shi jin daɗin waɗannan abubuwan. Duk abin da wani yake ganin su jin daɗi ya dawo ya zama baya jin daɗin su. Don haka duk wata mut'a ta duniya wacce ba Allah ba subhanahu wata'ala, takaitaccen lokaci ne lokacinta, musamman idan aka kalli tsawon rayuwar duniyar gaba ɗaya takaitacce ne, balle kuma lokacin da ɗan adam yake ɗauka cikin wannan mut'a ɗin. Shi yasa malamai suke cewa watan gwargwadon yadda abu ya ƙara daɗi, gwargwadon yadda lokacin shi ya zama takaitacce ƙwarai da gaske. Don haka duk abin da ya fi daɗi a wajen ɗan adam zaka samu lokacin jin daɗinsa takaitacce ne matuƙa, saboda a nuna ma bawa duk wata lazza da ba Allah ba subhanahu wata'ala to takaitacciya ne. Lakin alladhina taqaw.
لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار.
لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sai dai waɗanda suka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala to suna da wasu aljanna daga wajen a wajen Ubangijinsu subhanahu wa ta'ala. Wanda suka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala suna da aljanna wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinsu, nuzulan min indillah khalidina fiha, wato suna masu dawwama a ciki, nuzulan min indillahi, watan wannan wata liyafa ce, wani sauke baki ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wa ma indallahi khairul lil abrar, kuma abin da yake wajen Allah subhanahu wa ta'ala shine mafi alkhairi ga masu biyayya ga Allah. A can an faɗa mana su kafirai, la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil biladi mata'un qalilun thumma ma'awahum jahannam wa bi'sal mihad. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mihad domin ya nuna mana wato kafiri baya da kowane irin iko a cikin wuta idan ya shiga, domin daga cikin abin da yake sauƙaƙa azaba shine mutum ya zama yana da wani nau'i na hutawa. Idan azaba ya mashi yawa ta dama ya juya ta hagu, ko in azaba ya mashi yawa a ƙafa ya juya ya kawo baya. Amma idan ya zama yana wani yanayi ne wanda la haula lahu wala quwwa, ba wani yanayi watan ba zai iya juyawa ko ya canza kansa duk yawan azaban da yake ciki ba, yana kwance, sai dai idan mai azabtar da shi din ya juya shi ko ya canza masa, to wannan azaba ya kai ƙurewan tukewa. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya kawo mihad, domin mihad yana nufin tsumman da ake watan ɗaukan jariri sabon haihuwa, tsumman da ake ɗaukan yaro jariri a ciki, shi kuma yaro ko ake shimfiɗa wa jariri, shi kuma abin da ake shimfiɗa wa jariri yana nuni da cewa wannan jaririn baya da wani ikon kansa, ba abin da zai iya akan kansa, sai dai wato yanda wanda ya ɗaura shi yake da shi. Duk azabar da yake ciki ba zai iya canzawa kansa kuma ba zai iya ma kansa kuma ba zai iya cewa bari in tawakin wannan azaban da wani abu ba. To saboda haka wanda suke cikin wuta kamar jarirai ne a cikin azaban Allah subhanahu wataala. Allah ya kare mu. Amma wanda suka ji tsoron Allah subhanahu wataala suna da aljanna. Allah subhanahu wataala nan ya sifanta wannan aljanna da nuzulan min indillahi, watan wani a saukan baƙi ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala idan ya kira abu watan girmamawa daga gare shi, mun sani dama dai komi yana zuwa ne gwargwadon matsayin wanda ya yi shi.
Watan idan aka yi bako, to kowane mai sauke baki yana girmama bakinsa ne gwargwadon matsayinsa shi kanshi. To Allah subhanahu wataala idan ya zama zai girmama bakinsa a cikin aljanna gwargwadon matsayin Allah subhanahu wataala, to ka san cewa wannan tukewan girmamawa ya kai makuran shi. Allah subhanahu wataala na faɗa mana a wani waje, innal ladzina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Wato dai wannan masauki ne da man shi Allah subhanahu wata'ala mai wannan masaukin. Wa ma inda Allah khairu lil abrar, abin da yake wajen Allah shine mafi alkhairi ga masu biyayya ga Allah subhanahu wata'ala. Wa inna min ahli alkitabi.
وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب.
وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب. الله سبحانه وتعالى يتي lallai a cikin ma'abuta littafi akwai wanda ya yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya yi imani da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar maku, kuma ya yi imani da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar masa, kuma yana mai jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wato suna masu jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ba su sayar da ayoyin Allah su karɓi wani abin duniya ƙanƙani. Waɗannan suna da ladansu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala mai gaggawan sakamako ne. Wasu malamai sun ce wannan ayan ta sauka akan Annajashi, Allah ya ƙara masa yarda, lokacin da ya rasu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi masa salatul ghaib. Wannan ya sanya wasu daga cikin wato kafirai na Madina cikin haira, cikin rudani. Ya za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallaci mutumin da bai yi imani a ganin su, bai yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba su taɓa haɗuwa ba abin da aka sani, kuma gashi ma yana wani garinsa kuma ya shahara ce wannan ba nasare ne, ahlul kitabi ne. Shine Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa to ai a cikin ahlul kitabi akwai wanda ya yi imani da Allah subhanahu wata'ala, ya yi imani da abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukarwa mu'minai, wato ya saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ya yi imani da abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar masa. Watan anan Allah subhanahu wataala ya faɗi wa ma unzila ilaihim, watan ainihin littafin da Allah subhanahu wataala ya saukar, ba abin da aka harrafa aka caccanza, a yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi, ba wannan ba, watan ainihin abin da Allah subhanahu wataala ya sauke masu, khashi'ina lillahi. Wata idan an ce khushu'i shine kaskantar da kai da jin tsoro ga Allah subhanahu wataala, irin wanda ake yi dan ibada ga Allah subhanahu wataala. Ya sha bamban da tsoro. A wato shi yana nufin kaskantar da kai da girmamawa tare da tsoro, da matukan girmamawa na girmamawa, tsoro na girmamawa, domin akwai abubuwa guda uku: alkhawfu, alkhashiyatu, alkhushu'u. Idan aka ce alkhawfu shine jin tsoron abin da ya cancanci tsoro da wanda bai cancanci tsoro ba. In dai za a ji tsoron wani abu, to ana kiran wannan abin alkhawfu, ko sawa'un abin har babu ma. Ina sha ba da misali, dan adam zaka ga yana jin tsoron babu, saboda cikin dare sai ka ce masa ya bi wani waje sai ya kasa bi saboda duhu, saboda rashin haske, yana jin tsoron wannan wajen, amma kuma kila hanyar sa kenan da rana. Saboda kaga ba wani abu a wajen amma yana jin tsoro. Wannan sunan shi khaufu, jin tsoron dabba, jin tsoron maciji da kunama, irin waɗannan duk sunansa khaufu.
Akwai jin tsoro na girmamawa, jin tsoron wanda ya cancanci a ji tsoronsa. Wannan ana kiran shi alkhashiyatu. Khashiyatu, inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama'u. Alkhashiyatu, akwai jin tsoro na girmamawa, watan kaskantar da kai da girmamawa da tawadu'u, shi kuma na ibada ne wannan. Wancan khashiyatu za a iya yin shi ga Allah subhanahu wataala, za a yin shi ga wani bawa, amma a matsayin girmamawa. Amma khushu'i ba a yin sa ga kowa sai ga Allah subhanahu wataala. Dan haka girmamawa ne da kaskantar da kai saboda tsananin tsoron fita daga cikin umarnin wanda ya yi umarni ɗin nan, Allah subhanahu wa ta'ala. La yashtaruna bi ayatin lahi thamanan qalila, ba su bayar da ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala su sai wani abin duniya. Kamar yadda muka faɗi, a Hausance za a ce mutum ba za a ce ya sayi kuɗi ba. To amma a Larabci idan aka ce aka shigar da harful jarri a cikin abin da ka bayar, to zai iya nufin saya ko sayarwa. Idan aka ce ishtaraitu bithawbi hadhal mala, to yana nufin na bada wannan tufafin, na karɓi wannan dukiyan. Saboda haka ni alba'i'u kenan, mai saidawa kenan. Kamar yadda zan ce ishtaraitu bil mali hadha thawba, to na ba da dukiyan, na karɓi kuɗi, ni almushtari kenan. Saboda kalmar ishtara zai iya nufin mai saya, zai iya nufin mai sayarwa, ya danganta da abin da ya biyo bayansa. Wanda harafin jarra ya shiga ma, to yana nufin shi ne wannan mutumin ya bayar, wanda kuma bai shiga ba harafin jarra a kansa, yana nufin shi ne abin da aka karɓa. La yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila ulaika lahum ajruhum inda rabbihim. Waɗannan na nan da ladan su a wajen ubangijin su Allah subhanahu wa ta'ala. Ilaihi yas'adu al-kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'u, inna Allah sari'ul hisab. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala mai saurin hisabi ne ga bayi, watan ba wani abu wanda zai wuce a wa hisabin Allah subhanahu wa ta'ala face sai Allah subhanahu wa ta'ala ya hisabin shi. Kuma komin yawan halittan Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai musu hisabi a sauri na kun fayakun, saurin da ya dace da isan Allah subhanahu wa ta'ala. To tun da haka ne kuwa, lalle Allah subhanahu wa ta'ala mai saurin hisabi ne, dan haka ba abu abin da zai wuce a cikin hisabin Allah, Allah bai hisabi akan shi ba. Ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru.
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, isbiru, ku yi haƙuri, wasabiru, ku dage cikin haƙuri, warabitu, ku yi watan ribati, shine ku yi dako, wattaqullaha la'allakum tuflihun, kuma ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala ko kwa kasance masu tsira. A nan Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana, yana wa muminai umarni cewa kada su rudu da abin da suke gani na ɗaukakan zahiri daga waɗansu da kuma cutarwa da ake musu a cikin addininsu daga waɗanda ba musulmai ba. Su yi haƙuri da wannan duka cutarwar na waɗanda ba musulmai ba, cutarwar maƙiyan Allah subhanahu wa ta'ala da dukkan asnaf ɗinsu. Wasabiru, a nan wasabiru zai iya nufin tsananta haƙuri, zai kuma iya nufin wani sashin ku su bai wa wani sashi haƙuri, a watan ku zama masu wasiyya kenan ko da haƙuri. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Wato su zama suna ma junan su wisaya da yin haƙuri. Ka zama kai wani lokaci kai ne kake cewa a yi haƙuri ɗin, wani lokaci kuma kai ne ake ce maka ka yi haƙuri ɗin. Kar ka ɗauki kanka kai kullum sai dai ka yi nasiha, baka da kunnin sauraron a yi maka nasiha. Sai kar ka ɗauki kanka kullum sai dai kai ka faɗa wa mutane, baka da kunnin kai ma ka saurara a faɗa maka. Ya kamata mu'minai su zama masu wasiya ne ga junansu akan alkhairi, Idan ya ga kuskure daga ɗan uwansa zai gyara masa, haka kowannen su shi ma idan ya ga kuskure a tare ɗan uwansa zai gyara masa. To ta haka dai a wasabiru zai iya nufin at-tawasi bis sabri, watan kowa ya riƙa wa kowa wasiya da haƙuri a cikin ku. Warabitu, domin ɗan adam ba zai taɓa rayuwa ba tare da ya wuce da yanayi na jarabawa ba. Kuma a wannan yanayin na jarabawa ana buƙatan ɗan uwa wanda zai tuna maka abin da kila a baya kai kake tuna masa, kila a baya kai ne kake gaya mashi ga yanda za a yi, to sai ya zama yanzu wannan wata dama ce wanda kai zaka tuna mashi a abin da yake tuna maka, ko shi zai tuna maka abin da kake tuna mashi. Arribat, idan aka ce ribati, shine irin mutanen da suke zama kamar dai yanzu a ce sojoji kawai, domin da a dukkan mutanen gari, dukkan al'umma sojoji ne. Saboda haka babu wasu keɓaɓɓu da za a ce su ne sojojin ƙasa ban da wasu. To idan aka zo da ribatsi daga a wancan lokacin, sai ya zama akwai wasu mutane wanda suke dako su tsaya akan boda na gari na ƙasa, suna tsaye akan boda suna jira, kila ko saman duwatsu ko saman wurare, wanda suna hangen duk mai niyyan ya kawo wa ƙasansu ta'addanci, ya kawo hari a ga wannan garin, suna dakon shi. Kuma sannan wannan tsayawan nasu, domin ainihin manufan addinin Musulunci ba wai a je a ta yaƙi ba ne. Manufan addinin Musulunci shine kamar yadda muka faɗi jiya, wa a'iddu lahum mastata'tu min quwwatin wa min ribatil khayli, a tsoratar da wanda yake niyyan ta'addanci, wanda yake niyyan kawo hari na ta'addanci ga daula, ga ƙasa, ya san cewa kai, domin ko yanzu wannan a ka'idar ta Allah subhanahu wataala muka kalla, za mu ƙasashen duniya da yawa ita suke ɗauka. Ƙasashe da yawa yanzu ba yaƙi ake yi ba kila, amma abin da suke tanada, wasu rabon da su shiga yaƙi shekaru ne mai yawa, amma za ka ga Ministry of Defense ɗinsu, budget ɗin shi ya fi na kowane ministry. Abin da suke tanada, suke ƙerawa ko suke saya na makamai na yaƙi, ya fi abin da suke yi a duk sauran sectors, ya fi abin da suke kashe ma ilimi, ya fi abin da suke kashe ma lafiya, ya fi abin da suke kashe ma noma da duk sauran watan sectors na ƙasa, duk da kuma ba yaƙin ake yi ba. To kaga wannan shine wa a'iddu lahum mastata'tu min quwwatin wa min ribatil khayl. Kuma mun sani cewa duk wanda ya tanaji wannan ƙarfin, shikenan sai ya zama aboki, sai ya zama shi ma za a zo a yi kaffa kaffa da shi, za a tattauna da shi, za a yi shawara da shi. Duk ƙasar da kuma ba ta da irin wannan ƙarfin, to ta zama kamar akuya a cikin kuraye. Duk abin da aka so za a yi mata na cin mutunci, na fin ƙarfi, a tilasta ta akan abubuwa, tana ji tana gani dole ta bi. Amma kamar yanzu nuclear energy ne, duk ƙasan da take da nuclear energy shikenan ta zama ƙawa, ta fita jawatul qantara, ta fita daga cikin ƙasashen da za a riƙa nuna wa yatsa, sai dai kuma a zo a yi sulhu da ita. To wannan shine abin da Allah subhanahu wataala ya yi wa mu'mine umarni da shi na idadin harb, ba wai domin nufin dole a je a yi ta yaƙi ba, a'a, domin akwai waɗanda ba za su iya zama da ku lafiya ba sai sun san kuna da ƙarfi. Idan suka san kuna da ƙarfi, kuma idan musulmai suka zama suna da ƙarfi, musulman da Allah subhanahu wataala ya koyar da su na dubban zamantakewa da wanda ba musulmi ba, musulman da Allah subhanahu wataala ya gaya masu cutar da wanda ba musulmi ba zai hana masu jin ƙanshin aljanna ma, ba wai maganan shiga ba, zai hana masu jin ƙanshinta idan suka cutar da wanda ba musulmi ba. To musulman da addinin su ya koya masu wannan, in suka zama suna da ƙarfi, suna ɗaukaka, to za su tabbatar da adalci a cikin al'umma. Kuma ya faru a tarihi, ba wai abu ne nazariya kawai a faɗi ba, a ya faru a tarihi a aikace. Al'umman musulmi sun yi ƙarfi, kuma an ga yaya suka zauna tsakaninsu da waɗanda ba musulmi ba a wannan lokacin da daular musulunci yake da ƙarfi a faɗin duniya. Don haka dai arribat shine ai isharin abokin gaba wanda yake shirin kawo fada, harin fada, cewa ana fashirye, in ya ce zai zo ba zai ji da daɗi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana faɗa mana a hadisi: ribatu yawmin fi sabilillah khairun inda Allah min ad-dunya wa ma fiha. Wato mutum yayi ribati irin wannan, ya tattara kansa a wajen ta kamar a ce mutum ya zama soja kenan. Kamar yadda muka ce, kawai yana nufin kamar soja, domin abin da yasa yake nufin kamar soja, wata mutumin da yake tsaye a bariki yana jiran ko ta kwana, su kaga kamar soja kenan. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum yayi wannan na sa'a a cikin hanyar Allah subhanahu wataala, to ya fi mashi duniya da abin da ke cikin duniya. Wani hadisi yana ribatu, duka wannan hadisin yana cikin Sahih Muslim ina zato. A wani hadisin shi ma na Muslim yana cewa ribatu yawmin wa lailatin khairun min siyami shahrin wa qiyamihi.
Yin ribati na rana ɗaya da dare ɗaya ya fi lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala akan azumtan wata guda da ƙiyamun laili na wata guda. Kaga yin azumin wata kenan da kiyam, duk da mun sani ga girman ladan azumi, ga girman ladan kiyamun laili, amma kuma ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi akan riba. Wannan abin yana cikin abubuwan da ke ruɗa ya rikitar da tunanin wasu daga cikin almajiran ilimi. Watan za su ga wani abu sai su ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yafi komai lada, wani lokaci kuma za su ga wani sai su ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yafi komai lada. To shi irin waɗannan hadisan wanda suke maganan tafadul tsakanin ibadat suna magana ne akan yanayin da al'umma ta sami kanta da kuma yanayin da shi wanda yake karanta hadisin ya sami kansa. Wani lokaci al'umma za ta sami kanta a lokacin da abin da ake buƙata ba wai a je a tare a masallaci a yi ta itikafi ba ne. Abin da ake buƙata a tashi a je a yi ribati, a ɗaukaka addinin Allah subhanahu ta'ala, saboda an kawo musulmi hari. Wani lokaci al'umma za ta sami kanta, a'a, ba ma zama a masallaci take buƙata ba, tana bukatan zuwa kasuwa ne, kamar na Sayyidina Umar ko ahuka khairun minka, ko fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wazkurullaha kathira. Wato dai kila tana buƙatar ta je kasuwa ne dan ta aiki, dan ta sami ƙarfi, ta zama mai dogara da kanta, almu'minul qawiyyu. Haka to dan haka dai wato duk inda ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana nuna fifikon wani aiki akan wani, kada ka ɗauki wannan hadisin ka raba shi da danginsa na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A'a, ya wajaba mutum ya ɗauke shi a cikin context, watan a cikin yaƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi. Wannan hadisin kila yana magana akan muhimmancin zakirai, cewan zakirai sun fi kowa wajen Allah subhanahu wataala. Allah adullukum bi khairi a'malikum wa azkaha inda malikikum wa arfa'iha li darajatikum wa khairul lakum min an talqu aduwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum, zuwa ƙarshe. Qala bal qalu bala qala zikrullahi. To kaga wannan ana nufin zikirin Allah subhanahu wataala idan ana zaune lafiya babu wani damuwa, kuma mutum yayi ada'in sauran wajibansa, to yawaita ammara lokacin shi da ambatan Allah subhanahu wataala shine abin da yafi wajaba. Amma lokacin da ake bukatan tafiya jihadi, kuma mutum ba zai ce a ni zakiru ne, zan zauna in ci gaba da zikiri, ko ku tafi ku je ku yi jihadi. Ko lokacin da ake bukatan zuwa kasuwa ya ce a'a, ni zan zauna in ci gaba da zikiri, ko ku je ku yi sana'a. Ko lokacin da ake buƙatar neman ilimin da za a kyautata addini da shi ya ce a'a, ba zan yi ba saboda kaza. To dai watan kowanne mu fahimci cewa ya danganta da yanayin da aka sami kai da kuma shi mutumin. Kowane mutum akwai abin da zai iya zama shine abin da ya fi a cikin haƙƙinsa. Idan mutum ya zama mai aiki ne ga rana da rana ƙwarai da gaske ga al'umma, kamar likita, kamar ɗan sanda da sauransu dai, wanda yana aiki da rana, to ya raya daren shi gaba ɗaya yana ƙiyamun laili ba shine abin da ya fi dacewa ba, saboda zai taso. Ko irin masu aiki a manajin, wurin da ake haƙan arziki, misali irin fetur da sauransu, kaga irin wannan su je su raya dare gaba ɗaya, su kwana suna ibada, su zo da safe su kasa aiki saboda suna jin bacci. To wannan ba shine abin da ya fi dacewa ba. Abin da ya fi dacewa su sami isasshen bacci da daddare, domin da rana idan suka fito wajen aiki su yi aiki yanda ya kamata. Shi yasa malamai suke cewa idan bawa zai ba mai gida in ya sai bawa, yana da haƙƙi ya hana shi qiyamul laili, yana da haƙƙi ya hana shi yawan nafilfili, saboda idan yayi wannan qiyamul lailin da yawa zai iya haifar da cutuwa ga shi kuma abin da ya sai bawan, kila noma ne dan yi masa ko makamancin wannan. Watan dai muhimmi abin da ake nufi a nan, to balle kuma abin da yake bauta ga Allah ne subhanahu wataala. Kowa ya gane wajibinsa a cikin al'umma, kuma ya gane yaushe ake bukatan shi. Kuskure ne ma'aikacin gwamnati, kamar yadda ake muke malamai suke yawan faɗi, muna yawan ji cewa a ce misali mutum yana zaune a ofis yana aiki, shikenan kuma lokacin sallah yayi ya bar mutane suna jiran shi a layi, sai ya je masallaci ya kama nafilfili, bayan sallah ya zauna ya kama azkar, alhali ga mutane a layi suna jiransa. Wannan bai aikata abin da yake daidai da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Abin da ya dace da shi, idan ya idar da sallansa na farilla, to ya sauri ya dawo ya ci gaba da aikin da yake haƙƙin al'umma a wuyansa don ya sauke wannan haƙƙin na al'umma. Don haka dai kowane abu a cikin addini, a cikin al'umma, yana zama wajibi al'umma gwargwadon buƙatansu da shi. Idan al'umma suka zama sun wadatu da wannan abin, to shikenan za a wadatu da shi, kuma zai zama ba shi ne mafificin ba. Ko da hadisi a wani waje ya ce mafifici, za a fahimci mafifici ne a yanayin da aka sami kai ana da buƙatuwa zuwa ga wannan abin. Wallahu alam. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. سورة النساء كما عندما muka sani a sura ta uku a jerin surorin Alƙur'ani mai girma, wanda saboda girmamawan Allah subhanahu wa ta'ala da mata, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wa suran gaba ɗaya surar mata. Ko da yake a surori da dama a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci hukunce-hukunce da suka shafi mata da yawa, ko a suratul Baqara: wa yas'alunaka anil mahidi qul huwa adha fa'tazilun nisaa fil mahidi wa la taqrabuhunna hatta yatuhunna fa idha taharna fatuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin nisa'ukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquhu wa bashshiril mu'minin. Zuwa ayoyi da yawa bayan nan, duka Allah subhanahu wa ta'ala yana magana ne akan hukunce-hukuncen da suka shafi mata da kuma aure da saki da raino da sauransu. Haka kuma a cikin suratul Nisa'i Allah ya magana akan hukunce-hukuncen mata, a cikin suratul Ma'ida Allah subhanahu wataala ya magana akan hukunce-hukuncen mata, a cikin suratul Ahzab Allah subhanahu wataala ya magana mai tsawo akan hukunce-hukuncen mata, musamman iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wa daral akhirah fa inna Allah adda lil muhsinati minkunna ajran azima, zuwa ƙarshe. A suratul Mujadala Allah subhanahu wataala yayi magana akan mata, Mumtahana Allah subhanahu wataala yayi magana akan mata, a suratul Talaq Allah subhanahu wataala yayi magana akan mata, a suratul Tahrim Allah yayi magana akan mata. Haka dai surori da yawa. To amma ko musamman da waɗannan surorin gaba ɗaya, musamman waɗannan surorin Allah ya yi tafassale a hukunce-hukunce na mata. Amma ita a wannan suran Allah subhanahu wataala ya ware ta, ya sa mata sunan ma suran matan saboda girman mace a wajen Allah subhanahu wataala. Abinda zai nuna mana wannan girman, akwai wata latifa muhimmiya wacce a wannan suran take ɗauke da shi. Domin ita mace, mutane ba su sani ba, suna maganan wai cewa addinin Musulunci, wanda jahilai marasu rabo, ya fifita namiji akan mace da maganganu wanda suke yi wanda yake ba kan gado. Allah subhanahu wata'ala abubuwan da ya halitta kala huɗu ne. Ko dai mutum, wata abubuwan da suke rayuwa a bayan ƙasar nan kamar yadda muka sani. Ko mutum, ko dabba, ko tsiro, ko dutse. Watan al'insanu wal hayawanu wan nabatu wal jamadu. Waɗannan abubuwan guda huɗu, Allah subhanahu wata'ala sai ya zaɓi mace saboda girmanta a wajen Allah, sai ya sa ta ita ce mai renon mafificin waɗannan hudun gaba ɗaya. Da al'insan, sai Allah subhanahu wata'ala ya ɗaura wa mace kula da al'insan. Ita wajibinta rainon mace ce, rainon ɗan adam ne, da kulawa da ɗan adam da tanajin ɗan adam. Amma shi ɗan namiji da su waɗancan suke ganin cewa kama addinin Musulunci ya fifita shi, sai Allah subhanahu wata'ala ya ɗaura mashi wajibin kula da waɗancan ragowan uku. Shi rayuwar shi gaba ɗaya na ƙararwa ne akan aljamadu wan nabatu wal hayawan, a lokacin da ita kuma mace take ƙarar da rayuwanta a wajen sana'anta al'insan. Saboda haka wannan kaɗai ya isa mu gane fifikon mace a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. A wannan suran Abin da zai nuna mana wannan kuma za mu gani farkon sura. Allah subhanahu ta'ala ya gaya mana ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Kaga dama mun ce ita tana tarbiyyar insan, saboda haka jumla ta farko a cikin sura sai ta fara da ambatan shi mutum ɗin da kuma tarbiyya ɗin. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum. Kaga rabbu daga tarbiyya, shi kuma insanu wanda mutum take tarbiyyanta. Saboda haka wannan ya isa girman mace. Malamai suka ce surorin Alkur'ani da suka fara da ya ayyuhan nasu guda biyu ne a cikin Alkur'ani. Abin badi'u amrillahi subhanahu wataala wa ajibu a ibda'i a kitabihi subhanahu wata'ala, sai muka ga sura ta farko da ta ambaci ya ayyuhan nasu, watan sura ta uku ne ko ta huɗu daga farkon Alƙur'ani. Fatiha, Baƙara, Ali Imrana, sai Annisa'i, sura ta huɗu. Ita kuma suran da ta ƙara ambatan ya ayyuhan nasu, ita kuma sura ta huɗu ne daga tsakiyan Alƙur'ani. Maryam, Taha, Anbiya, Alhajj, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Sannan kuma abin mamaki har yanzu, wannan ita ta farko ta yi magana akan mabda'u ne, watan faruwa. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Kaga tana magana akan farkon faruwa, samuwa. Ita kuma wancan ta ƙarshe, ita kuma tana magana akan komawa zuwa ga Allah, ma'ad. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tadha'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Saboda kaga wannan tana magana akan mabda, wannan tana magana akan ma'ad. Wa bainahuma kuma mun sani a safarun tawil. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu cikin masu dacewa. Suratul Nisa'i sura ce madaniya gaba ɗayan ta, kamar da malamai suka ce, banda aya ɗaya, a ayan mayar da amana zuwa ga ma'abutanta, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl inna Allah ni'ma ya'izukum bihi inna Allah kana sami'an basira. A ayan da ta saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wajen fatu Makkata, domin a mayar wasu Usman ibn Talha ko Uthman ibn Talha a mabudan ɗakin Ka'aba, wanda dama su ne masu kula da shi, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mayar a hannunsa har a lokacin yana ba musulmi ba. Mafi girman ɗaki a wajen al'umman musulmi ɗakin Allah, mafi girman wajen ibada ƙiblar musulmi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a mayar da mabudin wannan alƙiblar na musulmi a hannun wanda ba musulmi ba, kafiri. Saboda haka kaga wanda ya nuna mana a wancan lokacin, a lokacin da aka ce a mayar masa, dan ya nuna mana Allah subhanahu addinin musulunci idan ya sami jagoranci ya yake adalci a tsakanin mutane. Kuma har yanzu wannan mabudin yana hannun shi, iyalinsa da zuri'ansa, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya sanya a cikin hannunsu. Za mu dakata haka, insha Allah gobe za mu fara daga farkon suran. Za mu amsa abin da ya samu na tambayoyi guda ɗaya ko biyu ko uku, abin da dai Allah ya sauwaƙe. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Na'am, akramakumullah. Tambaya ta farko yana cewa yana neman ƙarin bayani game da tambaya da ya yi jiya na maganan cewa yana aiki a gidan mai wanda a ƙasashen Turai ne. Ya ce to ɗabi'an aikin nasa shine wanda shi shagon da ake sai da lottery ticket ɗin yana haɗe ne da gidan mai ɗin. Duk wanda ke kula da ba da mai shine ke kula da sayar da lottery ticket ɗin. Saboda haka mene hukuncinsa? Yana kokonto sosai akan albashinsa.
To, da yake ya je ne da niyyar ya sai da mai ba da niyyar lottery ba, idan ba ya da wani aiki sai wannan a babin lalura, to zai iya ci gaba da aikin har kafin ya sami wani aiki wanda yake ba wannan irin haramcin a ciki, sai ya koma zuwa gare shi.
Na'am. Na'am. Wannan kuma tambayansa ya ce mene hukuncin wanda ya shafa wa yaro man zafi kamar komfo ko wani abu haka saboda maganin mura, sai ya ji ya shiga masa makogwaro shi mai shafawa?
Babu komai, azumin sa yana nan insha Allah, saboda ai ba ya sa a kansa ba ne, Kaman abu ne wanda ya zo masa a babin darura, ba zai iya kare kansa daga shi ba. Azuminsa yana nan.
Na'am. Sai wannan kuma yake ya ce yana roƙo ne don Allah in an sami lokaci bayan sallah muna roƙon a sa mana karatu na musamman akan tsarin wannan business ɗin na POS.
To Allah ya ba mu iko, Allah ya nuna mana kuma ya ba mu iko.
Na'am. Sai wannan ya ce, akramakumullah, ina tambaya, ina son ƙarin bayani akan falalar ayoyin goman farko da goman ƙarshe na Suratul Kahfi.
Na'am. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya karanta ayoyi, ya haddace ayoyin farko na goman farko na Suratul Kahfi, Dajjal ba zai cutar da shi ba. Haka kuma ya zo har yanzu a hadisi, wanda ya karanta ayoyi goman ƙarshe na Suratul Kahfi, Dajjal ba zai cutar da shi ba. Wace riwayan ya zo, wani riwaya goman farko, wani riwaya goman ƙarshe. Goman farko a riwayan shi ya ce wanda ya haddace, goman ƙarshe a riwayansa, goman farko a riwayansa ya ce wanda ya karanta, goman ƙarshe a riwayansa ya ce wanda ya haddace. So da haka dai wanda ya karanta ko ya haddace wannan ayoyin, Dajjal ba zai zama ya cutar da shi ba in Allah ya yarda a wannan ranan da ya karanta. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Kuma ayoyin ƙarshe na Suratul Kahfi har yanzu ana karanta su, bayan Allah na mun ga suna karantawa, kuma abu ne mujarrab, domin idan suna so su tashi daga bacci domin ibada sukan karanta su, kuma akan niyyansu Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ikon farkawa a wannan lokacin da suka sa niyyansu a zuciya. Kuma lalle idan mutum ya yi da wannan niyyan, Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi ikon farkawa a lokacin da ya yi niyya din. Na'am. Na'am. Alama malam network ɗinsa ya lalace. Idan haka ne za mu haƙura da abin da muka samu haka nan. Na'am.
Idan mutum ya sha azumi saboda rashin lafiya, sai ya dawo ya warke, ya zo zai ci gaba da azuminsa, shin niyyarsa na farkon azumi ya wadatar ko sai ya sake wani sabon niyya?
Ko da yake wasu sun ce zai sake sabon niyya, amma dai abu mafi rinjaye shine niyyansa na farko ya wadatar da shi, saboda niyyan azumin watan Ramadan ya yi gaba ɗaya.
Na'am. To wannan kuma yana tambaya ya ce akwai bambanci ne tsakanin sahur da alfijir, domin suna yin sahur a inda yake ƙarfe 3:20 ne. To zai iya yin sallah a wannan lokacin?
Yana nufin alfijir na ketowa ƙarfe 3:20?
To ina ganin haka yake nufi.
Idan haka yake nufi, matukan alfijir ya riga ya keto za a iya sallah. Illa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda muka sani, wani lokaci yana tahjir, wani lokaci yana isfar. Wato wani lokaci yana yin ta a farko farkon lokacinta da duku-duku, wani lokaci kuma yana jinkirta ta har zuwa lokacin da gari ya dan fara haske kaɗan. To shi yasa sai malamai suke ganin, amma ya danganta kamar lokacin kaka, lokacin zafi da lokacin sanyi. To lokacin mata yana nufin saif da shita, mun san bambancin da ake samu a lokacin. Amma kamar yadda ya faɗi, a wasu ƙasashe tsakanin fitowar alfijir zuwa fito zuwa shuruk ana samun fiye da awa 2 ko awa 3. To a wannan yanayi, a bayan fitowar alfijir da wasu mintuna, duk lokacin da ya sallah, sallan shi yayi. Haka kuma har kafin lokacin shuruk, duk wani lokaci da aka yi sallah a tsakanin wannan lokacin, sallan asuba ta yi. A ko da ma shuruk din zai riski mutum, a kaulin wasu malamai kaman Sayyidina Abubakar, mun sani ya inganta da gare shi, yana cewa gara ya riske shi yana mai faɗake ba ya riske shi a cikin gafala ba. Wato ko a ƙarshen lokacin yayin shuruk din ya shiga ciki. Muhimmi dai ya zama ya fara sallar. Mun san saɓanin malaman usul a cikin matsalar lokaci, cewa fara ibada ne a cikin lokaci ko yi da zuwa gama ta a cikin lokacin. To muhimmi dai ya yi ta ya gama ta a cikin lokacinta, ko akalla dai ya fara ta a cikin wannan lokacin, daga lokacin fitowar alfijir din zuwa lokacin shuruk din. Wallahu alam.
Wannan kuma tambayansa ya ce yana son ƙarin bayani akan salatu tasbihi.
Don Allah ai mun haƙuri da salatu tasbihi nan, duk shekara ana yawaita tambaya a kanta. Salatu tasbihi A je a sami malamai su koyar da yadda ake yin ta don Allah. A yi haƙuri, ana yawan tambaya akan ta kuma ana yawan saɓani akan inganci da rashin ingancinta. Watan sallah ce da ake yin ta. Na'am, ka yi wata tambayan kawai.
Na'am, ai su kenan dama.
Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.